Abubuwa na ji kamar ma an kashe kaina.
To me ya hana ki kashe kanki?
Saboda ni gani nika rayuwar gaba ɗaya ta ishe ni. Saboda cutan dai yadda ake cewa mai shi bai da rai ko mai shi bai da komi ko mai shi menene, to duk abun na ya sa gaba ɗaya raina ya ɓaci, hankali na ya tashi gaba ɗaya.
Cutar HIV wadda ake kira da suna AIDS a turance, wanda a shekarun baya akan kira ta da cuta mai karya garkuwar jiki ko kuma cutar ƙanjamau ko kuma kabari kusa. Cuta ce wadda a shekarun baya al'umma ke matuƙar tsoronta, wanda har an waye gari duk mai wannan cutar da zarar ya kamu da ita, to kusan sai dai a kira shi da cewa gawa ta ƙi rami, domin da wahala ya yi 'yan watanni ba tare da ya koma mahaliccinsa ba. Wanda a shekarun baya masu ɗauke da wannan cuta, abincin da sun ka ci babu mai ci ne, inda sun ka kwana ba mai kwana wurin, inda aka zuba musu abinci su ci ba mai cin abinci ga wurin ko kuma ya sha ruwa a wurin. Wanda sannu-sannu bayan ci gaba da binciken masana da kuma wayar da kai ga masu ɗauke da wannan cuta, an waye gari masu ɗauke da wannan cuta za ya zamanto suna rayuwa kamar yadda kowane ɗan adam yake rayuwa wanda bai wata kowace irin rashin lafiya. Wanda har an waye gari cewa masu ɗauke da wannan cuta sukan fito su yi bayani, su bayyana ma duniya halin da suke ciki cewa suna ɗauke da wannan cuta, tare da kuma kira ga dukkanin masu ɗauke da wannan cuta na su fito su bayyana kansu tare da ci gaba da shan magani da yaƙar shi wannan ciwo ta yadda za a gudu tare a tsira tare. A ranar 1 ga watan 12 na kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin a tattaunawa da kuma gano bakin zaren ita wannan cuta, wanda jihar Zamfara kamar da sauran jihohin Najeriya suke, ita ma ta bi sawun sauran jihohi domin a yaƙi da wannan cuta. Wanda bayan gama wannan gangami ne muka tattauna da masu ɗauke da ita wannan cuta domin ƙara ba wa masu ɗauke da wannan cuta ƙwarin gwiwa na a ci gaba da rayuwa a kamar a kowa. Wanda wannan matashiya 'yar shekara 19 tana ɗaya daga cikin mata da dama masu ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta HIV wato AIDS a jihar Zamfara, wadda ta bayyana mana yadda ta ji lokacin da anka bayyana mata cewa tana ɗauke da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, tare da abin da ya ƙara mata ƙwarin gwiwa na ci gaba da rayuwa, tare da kiranta ga sauran al'umma da kuma yadda take ci gaba da rayuwa yanzu da kuma babban fatanta a rayuwa. Ga da cikakken zanta da mun kai da ita wannan matashiya wadda a duka duka yanzu shekaru 2 kenan da ta kamu da cutar HIV.
Happiness Ezekiel.
Shekarun ki nawa?
19.
To ga ki kina cikin mutane waɗanda sun ka albarkaci wannan rana. A ke kina cikin mutane masu ɗauke da ita wannan ƙwaya ne?
Ina cikin su.
Shekarar kina ɗauke da ita?
Shekara ta 2 yanzu.
Yanzu da ita. Ya an kai kina gano kina ɗauke da ita?
Sai da na je an ka auna ni, an ka diba ni, sai an ka gani ina tare da cutar.
To dama mahaifanki suna da ita ne koko dai?
A'a.
A to bayan da an ka gano cewa kina ɗauke da ita wannan ƙwaya, ya kin ka ja?
To, na ji dai gaba ɗaya raina ya ɓaci da wasu abubuwa, na ji kamar ma an kashe kaina.
To me ya hana ki kashe kanki?
Saboda ni gani nika rayuwar gaba ɗaya ta ishe ni. Saboda cutan dai yadda ake cewa mai shi bai da rai ko mai shi bai da komi ko mai shi menene, to duk abun na ya sa gaba ɗaya raina ya ɓaci, hankali na ya tashi gaba ɗaya kamar in kashe kaina.
To me ya ƙara maki ƙarfin gwiwa nake ci gaba da rayuwa?
Eh to, sadda na ma Malam Balabari magana, sai ya zo har gidanmu ya ci gaba da man magana, sun ci gaba da man magana da wasu abubuwa can. Da na shiga cikin jama'a na gan wasu mutane su ma haka, sai na ce to a ce ba ni dai ba ne, ina iya rayuwa kawai da Allah dai ya sawaka.
A ga wasu sun rayu kusan tun kayan a hiki suke ɗauke da ita. Idan kika kalle su ya kika ji?
To gaskiya ni ma cikin raina.
Ba na ji kamar akwai abun da ka dame ni, dan saboda ni ma yana gani wani yana yi lahiya lau, rayuwar shi lahiya lau, yana zama lafiya lau, ba wani damuwa. To na gan shi ma halin da nike ciki shi ma yana ciki, amma kawai dai abun da annan dai Allah dai ya tsare ya ci gaba da bamu lahiya shi abun da.
Ya kuke ci gaba da shan magani?
To, maganin nan gaskiya ba ta da rana da zaka ce ka huta, kullum sai ka sha maganin.
A kyauta ake ba ku?
Kyauta ake ba mu magani.
Ya magana ci gaba da karatu?
To, gashi nan dai ana taimaka mana dai.
Ina ake karatu?
Muna nan dai, na gama secondary.
A menene burin ki a rayuwa?
To, ina so in zama likita.
Me yasa kike so ki zama likita?
Da ya taimaka da wasu mutane da wasu harkoki nan gabana, da ni ma da na gani na shiga wani hali, ni ma in taimaka ma wasu da suna cikin wata hali, kuma in hidda wannan abun da nike ji ma zuciyata cewa ba zan iya zama wani abu duniya don ina da cutar ga, in hidda ita, in sa ma raina cewa wata rana rana ne gare ni.
A menene kiran ki ga sauran mata matasa, ko in ce yara waɗanda yanzu sun ka gano cewa suna ɗauke da ita wannan ƙwaya?
Abun da zan ce dai kawai su ci gaba da hankuri da abunsu. Haka nan Allah ya riga ya rubuta, kuma jarabawa ne Allah ya riga ya rubuta musu. Kawai dai su ci gaba da shan maganin su, kuma su yarda da cewa wata rana Allah zai taimaka musu, kuma sai labari.
In na fahimci ki kenan dai cuta ba mutuwa bace, kuma wannan cutar ba ta kisa sai in ba a sha magani.
A'a wallahi, da wani ma mai mara lahiya ma ya hi mai lahiya ƙarhi ma da tahiya da wasu abubuwa. Yau za ka ji wanga lahiyar shi lau, amma ka ji ya rasu. Amma wanda kana nan yana fama da cutar ga, za ka ji shi lahiya lau da ƙarhi. Allah ka ba da ƙarhi da lafiya ba.
Ke yanzu lahiya lau kika jin?
Lahiya lau nake ji jikina.
To Allah ya samu dace.
Amin amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.